A zance ya ƙare. Yau al'ummar jihar Kano sun samu 'yancin su, gwamnatin jihar Kano ta samu cikakken 'yanci, kuma al'ummar jihar Kano mun nemi musu albishir daga yau, daga wannan rana ta 26 ga watan Januwari 2026, za su ga canji a tsarin yanayin tafiyar da gwamnati. Za a yi kawo ayyuka na ci gaba, za a shigo a haɗa kai da gwamnatin tarayya a samu a tabbatar da tsaro da zaman lafiya da inganta tattalin arziki da kawo ci gaban hanyoyi da duk abubuwa dai na ci gaba da ya kamata. Daga yau al'ummar jihar Kano za su fara ganin canji a wannan jihar insha Allah. Babu shakka yau ranar wato Litinin 26 ga watan Januwari shekara ta 2026 rana ce mai matuƙar muhimmanci a gare mu a matsayinmu na al'ummar jihar Kano, magoya bayan ɗariƙar Kwankwasiya da muke tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kasantuwar a wannan rana ne, nan da ƙasa da awa ɗaya ko kuma ƙasa da minti 30 ma muke sa ran mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, bayan bayyana shigarsa jam'iyyar APC mai albarka, muke sa ran za mu ɗunguma maraka shi a babban ɗakin taro na Coronation Hall domin ya yanki katinsa na jam'iyya. Kuma wannan ranar dai, a wannan ranar ne ni kaina a matsayina na babban mai taimaka gwamnan jihar Kano a ɓangaren kafafen sadarwa na zamani na bayyana ficewata daga cikin jam'iyyar NNPP, kuma nake jira mai girma gwamna ya bayyana shigarsa jam'iyyar APC kafin nima na bayyana wato shiga ta cika jam'iyyar APC kenan. Saboda haka wannan rana ce mai matuƙar mahimmanci, mai matuƙar tarihi a gare mu, kuma muna jin daɗi idan ka duba yanayin gabaki ɗaya. Yau mun fito cikin farin ciki da murna da annashuwa, muna ta kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana ta addu'o'i, ana ta abubuwa da na farin ciki. Saboda haka gaskiyar magana mu yau muna cike da farin ciki sakamakon yanayin da muka tsinci kanmu a ciki kusan shekara 2 ko kuma watanni wajen 10 na yanayin babu daɗi, ba mu ma san inda muka sa gaba ba, abubuwa ba daɗi, abubuwa dai ba ma za su faɗi ba. To amma yau Na zance ya ƙare.
ya ƙare.
Yau al'ummar jihar Kano sun samu 'yancin su, gwamnatin jihar Kano ta samu cikakken 'yanci, kuma al'ummar jihar Kano mun nemi musu albishir daga yau, daga wannan rana ta 26 ga watan Januwari 2026, za su ga canji a tsarin yanayin tafiyar da gwamnati. Za a yi kawo ayyuka na ci gaba, za a shigo a haɗa kai da gwamnatin tarayya a samu a tabbatar da tsaro da zaman lafiya da inganta tattalin arziki da kawo ci gaban hanyoyi da duk abubuwa dai na ci gaba da ya kamata. Daga yau al'ummar jihar Kano za su fara ganin canji a wannan jihar insha Allah.